Lalle ka ji zahin juyin mulki, na tausaya maka, amma ina fata ka aiki da gaskiya. Allah ya buɗe maka idanu, ka hita bayan mutum, ka riƙe Ubangiji Allah, saboda mutum ba iya gyara maka komi sai Allah. Kuma wanga kudeta, wallahi na ce alhamdulillah, kuma ba aikin Tchiani ne ba, Allah ne ya kawo wanga kudeta a Nijar. Kuma mun gode ma Ubangiji Allah. Général Tchiani, ina son duk parti politique ka rushe su dukansu. Duk A à Z, duk wannan a tsohon ɗan siyasa ka sa shi gidan mantuwa. Ka sa shi gidan mantuwa, saboda mun ga aikinsu su duka. Hula duka mun gansu. Kuma babu parti a Nijar zai cewa Aminatu Duwa ta zo ta nemi wani abu gare shi. Babu ɗan parti politique wanda zai ce Aminatu Duwa ta mara mishi. Ni duk parti politique na tsane su dan ban ga abin da suka ƙara mu Nijar sai talauci da cin hanci da suka kawo a Nijar. Wallahi, wallahi. Tchiani, ka rushe parti politique. Kuma zancen demokarasi a barta kwata-kwata. Subhanallahi. Ku ba ku iya mulki ba na kanku, sai nasaru sun zaka sun ce ku yi demokarasi. Allah ya ɗebe mu demokarasi albarka ta Turawa. Demokarasi kin da aka arman mace da mace, demokarasi da namiji ka arman namiji, demokarasi da mace ka arman kare ko ta kwanda kare, demokarasi inda yara ƙanana a ce su tai su ji daɗin rayuwarsu, qu'ils jouissent de leur corps à 10 ans.
Alhamdulillah. Ashe ba mu ɗaya ne mun ka fahimci cewa matsalar Niger, ƴan siyasa su ne matsalar Niger. Waɗannan ƴan siyasar da aka ƙi a ware a cikin mulkin Niger. Ashe mu matasa da muke bayyana ra'ayinmu na cewa matsalar Niger ita ce matsalar ƴan siyasa. Ashe kowa ya fahimci wannan, sai dai wanda ya samu munafici a cikin zuciyar shi ya ƙi fitowa ya faɗi gaskiya. To gashi wagga dai kun gani dai matsayin kaka take muna. Kaka ce tunda ta fi ƙarfin dai mu ce ta haife mu, sai dai matsayin kakanmu. Ta fito ta yi bayani akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar. Kuma waɗanga abubuwan da ta faɗi babu ko guda na ƙarya cikin abin da ta faɗi, ko kuma ko babu abu ko guda na kuskure abin da ta faɗi. Gaskiya ta faɗi. Matsalar Nijar, matsalar ƴan siyasa su ne matsalar Nijar. Yau in ba yanda ƙasashen duniya waɗanda sun ka ci gaba ba suka yi, mun kai ba a Nijar, ba za mu samu kanmu ba da waɗannan ƴan siyasan azzalumai. Kowa ya gani ƙasashen da sun ka ci gaba, yanda wagga kakar tamu ta yi bayani daidai da wanda ta faɗi haka aka yi ƙasashe daban-daban. In ku ɗauka su Chine, su Corée, su France, su Allemagne, su ina da ina, duk ƙasashen da sun ka ci gaba haka suka yi. Wannan mu abu ne ba sai mun maimaita ba, ta riga ta faɗi. Kenan ƴan Nijar in mu yadda, in kan mu yadda, matsalan mu a Nijar su ne ƴan siyasa. Ƴan siyasar da kuma kullum muna kira cewa mulkin CNSP kamata ya su ware ƴan siyasar nan su yi ekartan su cikin mulkin su, su maida su gefe. Muddin suna son wannan mulkin nasu ya samu nasara, ya samu ci gaba, su samu abin da suke so, wallahi sai sun ware ƴan siyasar nan tare da su. Duk inda ƴan siyasa suke, in dai akwai su cikin mulkin CNSP, dole sai sun maida su gefe, sai sun ware su, saboda ƴan siyasa maƙiyan sojawa ne. Muddin soja shi ke mulki a ƙasa, ƴan siyasa maƙiyin shi ne. Zan ba ku dalili da yasa nake ce muku ƴan siyasa su ne maƙiyan mulkin soja. Yau soja in ya samu nasara, ya kama ƙasar da shi ke jagoranta ci gaba, ya ciyar da wannan ƙasar gaba, ya caccanza al'amuruka, ya ka sauyi a cikin ƙasa. Kenan ƴan siyasar, ƴan ƙasar za su cewa mulkin siyasa bai da amfani, sai mulkin soja. Kenan tun nan kun ga ƴan siyasa sun faɗi. Su kuma ba sa so su faɗi na a nuna cewa sojawa su ne adda basirar kama ƙasa ci gaba, ba ƴan siyasa ba. Kenan in akwai ƴan siyasa tare da sojawa, duk yanda za su yi ma sojawan na ƙafa ungulu, su san yanda za su yi mulkin sojawa ya faɗi, shine za su yi ƙoƙarin su yi, su ga cewa su waɗannan sojawan ba su samu nasara ba. Saboda me? Saboda suna yalla yalla a maido siyasa, su saka su ɗauki mulki, su ci gaba da zaluncin da suke yi, ko kuma su ci gaba da kwaskwarimar da suke yi, sai an nuna cewa a'a, mulkin demokarasi shine mulki, ba mulkin sojawa ba. Alhali kuma su ƴan siyasar su ne ke mirɗe sojawan don kar su yi aikin ci gaba. Yanzu ƙasar Nijar da ake ganin CNSP akwai kurakurai cikin mulkin su, abubuwan da suke akwai kurakurai fanni daban-daban. Kuna ganin su waye kenan da ya musu wannan zagon ƙasar? Ƴan siyasa da ke tare da su ne. Su ne ke musu wannan mirɗiyar, su ne ke nan da yi musu wannan zagon ƙasar. Duk yanda za su yi su mirɗe tafiye su, in sun ga abu fari ne su yi ƙoƙari su maida shi baki, ko kuma in sun ga abu baki ne su yi ƙoƙari su maida shi fari, yanda su waɗannan sojawan kar su ci nasara. Wagga kakar tamu, Allah ya mata albarka. Kullum muna ganin tana ƙoƙari, Tana fitowa tana bayani akan abin da suke faruwa a Nijar. Kuma inda mu yadda da magana da take faɗi, za mu ce tabbata kakar tamu mace ce mai kishin ƙasa, kuma mace ce wadda ta san ya kamata. Matsalar mu Nijar, ƴan siyasa. Ƴan siyasa su ne matsalar mu. Ko mu yadda ko kan mu yadda. Dan shi muke kira kenan da Kwaldef cewa waɗannan ƴan siyasa wadda kenan ake rufa musu asiri, su ne ke fidda sirrin ku a waje, su ne ke ba ƴan Najeriya da sauran maciya amana waɗanda sun ka gudu sun ka yo Faransa sun ka yi ina a cikin ƙasa, su ne ke ba su sirri. Kenan mu CNSP mun riga mun nuna muku makiyan ku su ne ƴan siyasa. In kun ɗauki doka kun ka gane, kun ka yi ekartan su gehe, kun ka raba su da mulkin ku, kun gane. In ba ku yi ekartan su ba, mulkin ku ya samu matsala zuwa gaba, kar ku ce a'a an cuce ku ba faɗa muku ba. An riga an ba ku shawara. Namu mu ido, namu kuma mun kun kuskure ko kuma in kun yi ba daidai mu hito mu faɗi. Sannan abu na gaba, minister na jeunesse, kenan minister kin matasa na Niger, mun ga ya hito yayi magana, amma ba mu ga Télé Sahel ta fassara ma ƴan ƙasa shi da yare na ƙasa ba. Mun ga kuma bancin minister kin matasa, mun ga minister na harkar hada-hada na zirage, na zirganiya, na motoci da na jirage, kamar an ce muku waɗannan zirga-zirga, kamar ana nufin minister de transport. Shi ma ya fito ya yi jawabi. Ban ga an fito an fassara ma ƴan ƙasa ba abin da ya faɗi. A yau kuma minister na harkar min, minister kenan mai kula da harkar abin ga arzikin Nijar na ƙasa, kamar su zinariya, su uranium, su man fetur, su zai yi jawabi a yau. Shi ma ba za ku fassara ma 'yan ƙasa abin da ya faɗi, ko shi kenan minister biyu ne da kuka fassara ma 'yan Nijar, minister Salifou Mody da minister Tumba. Su kawai ne kun ka fassara ma 'yan ƙasa abin da sun ka ce, amma minister biyu da sun ka fito na yau in yi magana uku ba ku fassara ma 'yan Nijar ba. To maganar da suke yi, 'yan Nijar ne ake tura ma sako, ko a'a maganar da suke yi ƴan Faransa ne ake tura ma sako da ƴan sauran ƙasashe su Cote d'Ivoire su ina su ne ake tura ma sako, ko ƴan Nijar? Inda ƴan Nijar ake tura ma sako, to a fito a fassara ma ƴan Nijar da yaren ƙasa. Télé Sahel ya fassara ma ƴan Nijar da yaren ƙasa. Shine kawai za mu tabbatar da ta dan ƴan Nijar ne suke jawabi. Mun yi son komai za a yi, a yi mana shi transparent. Komai za a yi ƴan Nijar, a hiddo ma ƴan Nijar kiri-kiri, a yi haska mana mu san abin ya tabbata ga wanda shike. Mun da son maganganukan da ake yi, mu in ma da son samu ne ma Faransai a soke shi a Nijar, ka ƙara mu ƴan Nijar jawabi da Faransai, a yi muna jawabi da yaran mu na cikin ƙasa. Saboda shi zai sa yaro da babba, birni da ƙauye na ɗan Nijar, kowa ya san abin da shi faruwa a cikin Nijar. Muna godiya yan uwa.